أحكام المد.
للمد أحكام ثلاثة تدوم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. Kamar yadda muka saba gabatar da karatuka a wannan shafi mai albarka, yanzu za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Za mu tashi a darasi na 18 kenan insha Allah. Za mu tashi akan almadul iwad. Maddul iwad. Malam sai ya ce wa huwa alwaqfu ala tanwin almansub tabi'i, shine tsayuwa akan tanwini wanda yake mansubi, wato mai fatahataini, at-tabi'i na tabi'a, wato maddan za ta kasance na tabi'a kamar yadda muka yi shi bayanansa a baya. Sai malam ya ƙara ya buɗe abin nan bracket ya ce al-fathataini, wato fatha guda biyu, fi akhiril kalimati, a cikin a ƙarshen kalma yake zuwa. Wa qadru maddihi harakatani, gwargwadon tsawaitawan da za a yi shine gwargwadon harka biyu, gwargwadon tsawaitawa da za a yi na maddan harka biyu. Ka qaulihi ta'ala, kamar yadda ya zo faɗin sa maɗaukakin sarki, alima alima. Idan mun lura za mu gani tanwini ne akan mimun ɗin nan na fathatani. Yanzu idan za mu tsaya sai mu tsaya shi tare da mene, da ja mishi madda gwargwadon harka biyu. Alima, kamar yadda za mu ja na tabi'i alima, sai dai kawai ita wannan ba tabi'i ba ce, ita wannan ana kiranta maddul iwad. Sai wa hakima, shi ma ɗin lura da mimun ɗin za mu ga ya ƙare da fathatani. Wa bima ta'maluna khabira, bima ta'maluna khabira, shi ma ɗin ya ƙare da tanwinin nasbi. To wannan shine ake kira da mene, maddul iwad. Maddul iwad. Wannan shine ƙarshen darasinmu na yau insha Allah. Sai a haɗuwa na gaba za mu tashi akan maddul lazim kalmil musaqqal. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان والجمزوري.